Abubuwa da yawa a rayuwarmu ina buƙatar ka, kana buƙata ta, muna buƙatar juna dukkaninmu. To don haka abin da nake so magana da shi shine haƙuri da junanmu a cikin mu'amalolinmu na yau da kullum. Tunda dole Allah ya ƙaddara sai mun rayu da juna, kowa yana buƙatar kowa, to ya zanto muna da haƙuri ta fuskar mu'amalarmu ta yau da kullum. Idan har ba za ka yi haƙuri ba, ƙila daga fitowar gida zuwa nan abubuwa da dama za su ɓata maka rai, da haka dole sai ka yi haƙuri da abubuwan da za su faru su je su zo. A shi yasa hadisi ya tabbata, Abul Qasim al-Baghawi ya fitar da shi a cikin Al-Ja'diyat, haka Abu Muhammadin al-Baghawi ya fitar da shi a cikin Sharh Sunnah, haka al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, haka al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Sunan nasa, haka al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi shi ba a cikin Sunan, haka al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, Abi Dawud at-Tayalisi ya fitar da shi a cikin Musnadinsa, haka al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra, kuma ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman, haka al-Imam Ibn Abi Shayba, Abubakar Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf, haka Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, kuma ya fitar da shi a cikin Akbaru Asbahan. Hadisin Abdullahi dan Umar, wannan hadisi jigo ne, ginshiki ne na rayuwa a cikin mutane ɗaiɗaiku ko kuma da yawa, a gida ko a hanya, a kasuwa ko a makaranta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa al-mu'minu alladhi yukalidu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun, a wata riwayar afdalu min al-mu'min alladhi la yukalituhum wa la yasbiru ala adahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu alladhi yukalidu an-nasa, mumini wanda yake mu'amala da mutane ta fuskar kasuwanci ko kuma zamantakewa yau da kullum, a makaranta ko a kasuwa, a kan titi ko ma a ina ne, yana mu'amala da mutane, akwai mazansu, akwai mata, akwai manya da yara, tsofaffi da matasansu. Wa yasbiru ala adahum, kuma yana haƙuri akan cutar wasu, domin dole ne wani ya cutar da shi, wani ya zagai, wani ya gulmasa, wani ya yi da shi, wani ya aibata shi, wani duk wata hanya da zai bai bata ka a lokacin da wasu ke kaunarka sai yayi wannan hanyar ba tare da ka aikata laifin ba. To amma ka yi haƙuri ka ci gaba da mu'amala da su, khairun, a wata riwaya afdal, shi yafi alheri, shi yafi falala, min almu'min alladhi la yukalituhum wa la yasbiru ala adahum, shi yafi alkhairi akan muminin da baya mu'amala da mutane, wato wanda ya ware shi kadai kuma baya haƙuri akan cutar wasu. Yayi idan ma baka yi mu'amala da mutane ba, baka samun ƙwarewa ta rayuwa. Wanda yake zaune a garin su kullum zai iya wata ɗaya bai fita ya je wata jiha ko wani gari ba, ba daidai yake da wanda shi kusan kullum yana hanya yana tafiye-tafiye. Akwai abubuwa na barazana da zai gani, akwai barazanar mota, akwai barazanar hanya, akwai yunwa, akwai kishirwa, akwai abubuwa da dama, akwai bambancin mu'amala da zamantakewa. Amma in ango kuke, daga kai sai danginka sai abokananka wanda kullum ku ka sani, ku kuka saba, yaran ku iri ɗaya ne, salo da komai naku iri ɗaya ne, baka bambanta ta fuskar al'ada ko kuma wani yanayi ba. Da haka wanda yake da gogayya a cikin mutane ko shugabanci shi ake zaɓa. Haka ko karantarwa, wanda yake da gogayya, domin mai karantarwa shi uba ne, zai yi haƙuri da mutane, zai iya zama da mutane kowa da irin yanayin yadda yake. To amma idan ya zanto baka mu'amala da mutane, to zai zanto baka cin gajiya ta ribar zama da su, ba za ka samu gajiya ta ribar zama da mutane ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda yake mu'amala da mutane, yake haƙuri akan abubuwan da suke mashi na rayuwa, afdal, shi yafi alkhairi min almu'min alladhi la yukalituhum wa la yasbiru ala adahum, wanda baya mu'amala da su kuma baya haƙuri akan cutar wasu. Malamai sai suka ce kenan koda kana mu'amala da mutane amma baka haƙuri akan abin da suke maka na cutarwa, to ba za ka samu roman wannan hadisin da falalar da ke ciki ba. Da haka abin da nake kira gare mu shine mu yi haƙuri da junanmu a mu'amalan mu da zamantakewar mu ta yau da kullum. Duk abin da za mu yi, mu yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, wani ya cuce ka, wani ya zage ka, sai ka yafe mashi. Allah, wane ya cuce ni, ya zage ni, ya aibata ni. Kana neman aure sai ya ɓata ka, a kasuwanci sai ɓata kasuwanci, ka fito wata takara sai ɓata ka, duk wani nau'i da zai ɓata ka sai ɓata ka. Sai kai tawassuli ka ce Allah, dalilin ɓata da ya na yafe mashi, Allah ni ma ka yafe mini.
Kuma na roƙe ka Allah, dalilin wannan abin da na yi na haƙuri ka biya mun buƙata ta. Za ga da dama buƙata ka ta biya. Da haka abin da nake so mu kula shine yafiya wa junanmu ta fuskar mu'amala, domin mu ba annabawa ba ne ba. Wa kullu bani adama qatta'in wa khairul qatta'in at-tawwabin. Hadisi a cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, a cikin al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari. Dan adam kowa yana kuskure, mafi alherin masu kuskure wanda yake tuba. Da haka in yafe maka ka yafe mini, wannan shine a zamantakewa. Akwai haƙƙin da kai tsakaninka da Allah shi ka sabawa, idan Allah ya yafe maka shikenan ta kare. To akwai matsala wajen shiga ka aljanna yayin da ya zanto akwai haƙoƙin al'umma akan ka. Shi yasa mutane da sun gane ma shugabancin da duk ba a yi rububi ba, har a yi ta rigima ana sai wani sai wani. Saboda me? Saboda illar haƙƙin wani. Duk wanda bai yafe ma ba, in ka shugabanci ko mutum 10 ne, in dai ka zalunci ɗaya daga cikin su bai yafe ma ba, wallahi summa tallahi ba za ka shiga aljanna ba sai an cire wannan haƙƙin nashi. To in ka zama gwamnan jihar Kano, adadin miliyan mutane nawa kake jagoranta? In ka zalunce su ba, lada nawa za ka samu? Kuɗi nawa? Ba dai kuɗi ba ne ba, in ka samu kuɗi za su ƙare ai. Ko ka bar su, akwai lokacin da kai ma za a yi baka ka mutu. To menene amfanin su kuma? Kuma na sha faɗa, na sha lissafawa, dukkaninmu aunawa tsawon rai a cewa na yau duk wanda ya kai shekara 130 sai a yi ta yaɗawa, ma'ana ya zama abu misali, shekararsa 130, 130. To shikenan, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Shekara 130 ya a duniya, duk cutar da ya da zalunci da duk abin da ya ci, to yini ɗaya ranar lahira a wajen Allah, yini ɗaya ba kwana ba, yini daga kama a ce safe zuwa dare a wajen Allah, yinin Allah ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne mimma ta'uduna cikin ku lissafin ku 'yan duniya. Mu a nan duniya lissafin mu shekara 1000 shine yini ɗaya a wajen Allah. To don girman Allah, yini nawa zaka yi a cikin azabarsa? Yini nawa zaka yi a cikin fushinsa? Idan da za mu ɗauki haƙuri da junanmu, ba wani ɗan sanda da zai aiki, sai dai kawai a riƙa biyansa, ba wani aiki da zai. To ai sai an yi laifi za a kai police station, to bai ba, kowa ya zama shirye. Shi yasa Allah ya ce walau shi'na la'atina kulla nafsin hudaha, da mun so kowace rai sai ba ta shiriya. Amma ba haka tsarin Allah yake ba subhanahu wataala. Ba zai yi a ce kowa shiryayye ba ne ba, dole a samu wanda suke ba shiryayyu ban ɗararru. Amma haƙurin da za mu yi da juna shine alkhairi. Shi yasa al-Imam Shatibi yake cewa wa qad qila kun kal kalbi yuqsihi ahluhu wa ma ya'tali fi nusihim mutabazzila la'alla ilaha al-arshi ya ikwati yaqi jama'atana kullal makarih wubbala. Wa qad qila, wai an ce kun kal kalbi, kai dan adam wajen mu'amala da mutane ka zama kare, kamar kare. Kare shine yuqsihi ahluhu, masu karan suna tozarta shi, mai kare sai ya kyare shi, sai ya kore shi, sai ya antare shi, sai ya daka mashi tsawa. Amma da zai daka mashi tsawa ya tafi, da ce ya kira shi, ya nuna mashi wani abu, ya shuna mai wani abu, sai karen ya dawo, ma'ana bai fishi ba. To shine aka ce wa qad qila kun kal kalbi, an ce ka zama kamar kare, yuqsihi ahluhu, masu karen suna tozarta shi, suna tauye mai haƙƙi, wa ma ya atali, amma baya kosawa, baya gajiyawa, fi nusuhihim, a game da yi musu da'a, mutabaddilan, zaka samu mai kankan da kai ne gare su. Ya Allah, inna yafi ma ka yafi min, la Allah ilahal arshi ya ikiwati yaqi jama'atana kullul makarihi wubbala. Mai yuwa ubangijin al'arshi ya kare dukkanin al'umma mu sanadiyar yafiya da juna ga dukkanin wani bala'i da mai aukuwa ko ya faru a tsakaninmu. Da haka yafiya tana sa mutum ya samu daraja babba wanda baya samu a ko ina. Shi yasa a hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Jami'i Tirmidhi, hadisin Sahal ibn Mu'adh, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man kadhama al-ghaidha wa huwa qadirun ala an yanfizahu da'ahu yawm al-qiyamati ala ru'usil kala'ik fayukhayyiruhu Allah min al-hur al-in ma sha'a. Duk wanda aka cutar da shi, zaginsa, aibata shi, gulmarsa, tozarta shi, sai ya haƙuri. Wa huwa qadirun ala an yanfizahu, yana da ikon da zai iya zartar da hukunci, ko ya daure, ko ya kai ƙara, ko yana da kuɗi, yana da duk wata dama imkaniya da za ta bashi dama ya ɗau mataki, yana da ita. Amma sai ya haƙuri, bai ce komi ba, ya yafe, ya ƙyale, ya yi rangwama, ya yi abuwa. Ranar alkiyama Allah zai kira shi cikin taron mutane. Yanzu ko a cikin masallacin nan aka ce yadda muke a cike ciki da waje, Sai aka ce ga wani babban shugaba ya zo, kai baka yi tsammanin ma ya san ka ba, dan baka tunanin da ma ya san ka. Sai ya kira ka ya ce, ina wane, akwai wani alkhairi da ya zo mana, labari da ya zo mana wani alkhairi da ka aikata, taso gaba ɗaya jami'an nan na mallaka maka ita, kai ne vice chancellor har tsawon shekara 10. Ƙarshen darajar ka, ƙarshe babbar daraja a ce an baka wannan mukamin, jami'a gaba ɗaya a ƙarƙashin ka take, shekara kuma 10, ba magana a zaɓe ko shekara 10 kai ne shugabanta. Sannan a ce bayan nan an ɗauki nauyin ɗawainiyar karatun ‘'ya'yanka, ba ma wannan ba, maƙotanka daga gidanka zuwa dama an ba su a damar karatu ko an ba su jari, haka daga hagu, haka gaba da baya, gida 40 40. Wace murna da farin, kuma abin da baka taɓa tsammani ba, dan ba ma kai tunanin ya sani ba. To wani tsammani za ka yi tunani game da shi? Wani alkhairi za ka, wani farin ciki ne zai lulluɓe ka? Ba ƙaramin farin ciki ne zai lulluɓe ka ba. Da haka ka yi haƙuri a duniya akan cutarwa, saboda ita duniya ba wanda za a yi kace ba za a cutar da ba, zai yiwu ba. Kai ma kuma ai kana cutar da wani, ya Allah kana zagin wani. Kar ɗabi'a ka ta zama mai zagi, mai yafiya, wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ake so kullum ka zama shine iya yadda za ka yi kare mutuncinka, to kuma ka kare mutuncin waninka. Dan yadda kake son mutuncinka, haka mutuncin wani ma yake da muhimmanci, ya kamata ka kare shi. A Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, a al-Imam Ar-Ras'ani a tafsirinsa mai suna Rumuzul Kunuz, a faɗin Allah madaukakin sarki, wal kaziminal ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce alladhina, su mutane masu sufar tsoron Allah da Allah ya ba su waccan aljanna mai faɗin samai da ƙasai, su ne waɗanda yunfiquna, suna ciyarwa, suna ba da taimako, fi sarra'i, yani fi shiddati, a lokacin tsanani, wadh-dharra'i, yani fi raqa, a lokacin yalwa za su ciyar, akwai kuɗi babu kuɗi za su ciyar. Da dama ɗan adam yana da buri na samun kuɗi, amma kuma yana da me? Wata cuta, Allah ya raba mu da ita. A innal insana kulika, yana da ita, dukkaninmu mafi yawa muna da ita, ita ce kulika halu'a, an halice muna da ciwo na tsoro da rowa. Banda abubuwa da aka sanar na canjin kuɗi da za a yi, wasu a nan garin ma, kar ka kai ta da nesa, ba a san sun tara iyan uba uban kuɗi irin wannan kuɗaɗen ba. Ba dan canjin kuɗi da za a yi ba, ka taɓa sanin wane yana da kuɗi irin tarin kuɗi, kuma da shi ake zama a ce babu kuɗi, da shi ake neman taimako, da shi ake buƙata. Ma'ana ya san akwai wanda suke mutuwa su kwana su tashi ba su da abin da za su ci, amma ya tara wannan uba uban kuɗi wanda lokaci guda, kamar yadda malamai sun sha faɗa, idan Allah ya so talauta mutum lokaci guda, a dare ɗaya sai ya talauta ka. Haka in ya so azurta ka, a dare ɗaya sai azurta ka. Dalilin wannan, wani ko ajiye a banki, ya ajiye a banki ma kuɗin ya riƙa circulating, ana ɗan samun, ba zai aje shi a gida ne gaba ɗaya. Imaninka kuma ce haka ba zai cika ba. Da kai za mu karanta la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi, amma tare da kai muka karanta, tare da kai aka fasara, ka je makaranta an gaya ma wannan, amma kai din a zahiri ka san kana da kuɗi, amma a zahiri hadisin bai ratsa ka ba, sai ka kalli wani abubuwan da dama ka ce ai kana yi. To shi kuma Allah ka'idarsa, wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar ko menene, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai mayan muku da shi, wa huwa khairur raziqin, shine mafi alherin mai azurta. Allah ya azurta mu arziki mai amfani. To su ne suke ciyarwa fi sarra'i wad dharra'i. Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza, masu kame fushi, masu haɗe fushi, wal afina anin nasi, masu yi mutane rangwame. To Nana Aisha tana da wani yaro bawanta, sai ɓata mata rai, sai fushi, ranta ya ɓaci sosai saboda abubuwan da aka yi ta damu, abin ya dame ta ƙwarai da gaske. To da ta yi fushi, sai bawan nata ya bata haƙuri. A ƙarshe sai ta ce, ni'imal matiyatul mu'mini taqwa, madalla da abin hawan mumini, dabban mumini, madalla da dabban mumini tsoron Allah. Idan dabba ba ita ce ake hawa ba, to idan tsoron Allah ya zanto shine dabba ka da zaka hau, duk lokacin da aka yi maka abu sai ka haɗe, ka yafe, ka yi rangwame. To tsoron Allah dama shi zai ja ka farko. Abinda na faɗa, wani mutum ne ya ɓata ka, baka aikata ba, ya zage ka ba ta da ka cin mai ba, ba ta da ka ɗaukan mai ba, duk inda zai zauna shi dai aikin sai ɓata ka. Shi kuma tsari na Allah subhanahu wataala, in ya ce sai wani, Na rantse da Allah, duka masallacin nan, ba masallacin nan ba, ninkin masallacin nan miliyan, mu ce ba sai shi ba. Idan Allah ya ce sai wani, na rantse da Allah sai dai dukan bakin ciki ya kashe mu, sai Allah ya ba wani, sai wanan nan ya ji. Abinda mu muka kasa ganewa, idan Allah ya ce sai wani, ka yadda kawai sai shi. Idan ya ce babu kai, ba kai ba ne, ka yadda kai din ba kai ba ne, wallahi ba za ka ji ba. Ko me za ka samu, sai dai bakin cikin damuwa abin ya dame ka, ba za ka samu ba. To idan ka samu kyakkyawan tauhidi, farko za ka magance hasada. A lokacin da wani ya gina gida, Allah ya kaddara mai gidan da zai samu kenan, kila ba kai a kaddara ma za ka same shi ba, sai me? Sai ka damu kuma, shikenan. Idan wani ya sai mota, kila ita mota ita ce sanadiyyar mutuwarsa, ajalinsa ce, to kai kuma sai ka dage sai an baka ita bayan kai ba ita ce ajalinka ba. Dan me Allah zai baka bayan ba ita ce sanadiyyar ka tafiya lahira ba? Ya zai Allah ya baka? Ba zai taba baka ba wallahi. Saboda kai ba kaddara ma ka tafi lahira ta wannan hanya ba, shi kuma ta hanya zai sai, shi yasa sai mota, kila watan ta 7, shekara 1 sai ta zama ajalinsa. Kai kuma daga baya sai kuma ka dawo kana tunanin to yanzu da irin sa ma'auna ni'imar da aka mai kai, amma akwai ni'imar jinkiri tana da alheri. Wani za a tattara mashi kuɗi lokaci guda, kaga yana ta samu, yana ta samu, amma fa ya cinye abubuwan gaba ɗaya, an kwalkwale tattar kwanakin nashi gaba ɗaya sun kusa tafiya. Kai kuma za ka iya ƙara shekara 30. A ɗabi'a ɗan adam da bai son mutuwa, me za ka zaɓa? Za a baka biliyan 10 daga yau 25 zuwa 30 ga wannan watan, za a baka biliyan 10, taka ce, kai ta kashewa, kai abin da kake so da ita. Amma da an yi zaɓe na 2023 an gama, an rantsar, bayan an gama rantsar da mutane da sati 2 za ka mutu. Biliyan 10 ka je ka cinye kayanka har tsawon wannan lokaci. Kai kuma ba za a baka biliyan 10, za a baka abubuwan da za ka ci ka ɗan sha dai, amma har ka kai shekara 80 kana nan da ranka, wanne za ka zaɓa? Ba muna son kuɗi ba? Amma na tabbata duk sahun nan in ka bi, waye zai zaɓi wannan? Akwai wanda zai zaɓa? Biliyan 10 an baka, taka ce, amma ana rantsuwa da sati 2 za ka tafi. Canjin da za a samu ya yake wannan kan sai dai a lahira, kai kan ba za ka sanya canjin zai zo ba. Wace jam'iyya ce za ta zo wannan kan baka da rabon ka sanya tsarin mulkin ta zai ba naka ba ne ba. Amma biliyan 10 ko ɓarawo ba za ka samu ya sace, ko a ce ba ɓarawon da zai sata ma ko kwandala, ba mai ha'inta ka, kai kaɗai za ka cinye ta, ko ka cinye ko ka ki cinyewa, kai dai an baka biliyan 10, amma daga bayan rantsuwa da sati 2 mutuwa za ka yi. A ce amma wani kai kuma ka yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi. Sai aka ce ba za a baka ba? Za a baka. Ce aka yi dai ka yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi. Za a baka, amma yaushe? Eh, haka kai shekara 80 kana gurgura lafiya lau. Kuma amma Bishir ba wata cuta da za ta haramta ma cin wani abu ko shan wani abu. Me za ka zaɓa? Shekara 80 za mu zaɓa. Ba wanda zai zaɓi wannan biliyan 10. Ba kuɗi bace ba, amma ba mai zaɓarta saboda tana da illa. Ashe kenan ba kowanne kuɗi ne yake zama alheri ga wanda aka bawa ba. Da haka abin da ya kamata mu gane shine, idan kai haƙuri, shi Allah abin da yake so, shi ya tsara mana. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd. An ɗaga darajar wani akan wani. Kai ka sani ‘yan yatsunka waɗannan, idan aka ce tsawon su ɗaya da wannan babban ɗan yatsan, ba za ka iya ɗauka abinci ba. Kuma ka gwada a ce in yatsunka tsawon su ɗaya, ba yadda za ka sa abu ka ɗauka, ba zai yiwu ba. Shi yasa sai Allah ya masu haka. Ka gan kai haka za ka iya ɗauka abu, saboda me? Akwai gajere, akwai ƙarami, akwai dogo. Amma in duk tsawon su ɗaya ba za ka iya ɗauka abu ba. Akwai hikima. Baka san me, to kai da ma ba ka, baka san ya aka yi ka ba. Shin haka na da wani tsari da zaka ja da Allah wanda ya yi ka? Babu. Idan kana zuwa makabarta, zaka ga idan ana binne mutane a yanzu a wani ɓangare, in kuka je wata ran wani ya ce da kai shekara 40 nan aka binne wani, shekara 40 fa ya ce da kai. A shekara 40 din kuma aka dawo gashi ana ƙara haƙa kabari a wajejen. To ina kaburuwan suke? Ba alama su, har ma gashi ana maimai. A wani mun wani ya zo ya ce shekara 80 ba zan manta ba, ina matashi na, na aka binne wani. Wannan 40 ce, ƙara 40 biyu, duka ya tafi, an gama lissafin. Na faɗa mana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce jama'a ku yi haƙuri, ku ba a sannu wajen neman arziki. Mala'ika Jibrilu ya busa mini a cikin tunanina, babu wata rai da Allah ya halitta face sai ta cinye dukkanin arzikinta gaba ɗaya, sannan Allah zai ɗau rayuwarta. Babu wanda zai tafi rayuwarsa akwai ragowar fiye wuta da zai sha. A ce wannan ragowar fiye wuta, na sha faɗa mana, na ba da misali. Ajalinka da Allah ya ce wa mata dare nafsin bi ayi Ardin tamut bi ay wa ma tadri nafsin ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamutu. Rai bata san me za a aikata mata ba gobe, gobe ta gobe ko gobe ta alkiyama. Haka kuma mutum bai san a ina zai mutu ba. Wata rana al-Imam Ahmad ya fitar a cikin Kitabu Zuhud nasa, haka Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, haka al-Imam Ibn Mubarak a cikin Zuhud. Wata rana mala'ikan mutuwa, na faɗa kusan sati 2 ko wani abu da ya kama da haka ana masallaci, Allah ya kaddara ya ɗauki ran wani bafadan Annabi Suleiman alaihi salam. To sai mala'ika ya je wajen Annabi Suleiman. Da mala'ikan mutuwa ya je wajen Annabi Suleiman, shi Annabi Suleiman da ma ya san mala'ikan mutuwa ne. Yana zaune sai mala'ikan mutuwan nan ya kalli wani da ya kusa mutuwa, yayi ta kallonsa, yayi ta kallonsa, kyar baya. Sai mutumin nan duk ya je ya damu. Kasan kowa yayi ma kyar yana ta kallon ka, zaka ji ka damu. Saboda haka duk mutumin nan sai ya damu, duk ya ji ya rude. Sai ya ce da Annabi Suleiman, ya annabin Allah, a sa iska ta kai ni India. Sai Annabi Suleiman ya sa iska ta ɗauke shi, sai ta kai shi India. Sai mala'ika mutuwa ya ce ina zuwa. Ashe mutumin ya biya ɗauransa. Da ya bi, kaga shi ya janyo kawai kansa ajalin da kansa, da ya bai ce a kai shi ba da zamansa zai. Sai mala'ika mutuwa ya dawo, sai Annabi Suleiman yake cewa ɗazu na ga ka ƙurawa wani bafade na ido kana ta kallon sa. Yace i Allah ne ya ce in ɗauransa kuma amma a India, ni kuma sai na gan shi a nan gurin ka, sai nake ta tunanin ya za a iya je India ɗauransa, kuma ga lokacin ɗaukar ran kaɗan ya rage kawai, kuma sai na ji ya ce ka ce iska ta kai shi, ta kai shi, ni kuma na bi shi na ɗauran. Ba tsoron mutuwa yake ji ba. Ta'addadatul asbab wal maut wahidun idza lam tamut bi sayfi mutta li ghairihi. Duk yadda ka kai adadin mutuwa yana da yawa. Mala'ika ya je ɗauko ransa ya dawo, saboda a inda za a ɗauka. To idan ajalinka ya kai, kana zaune haka kawai lafiyar kalau, kayi wata guda baka fita, sai ka ce a ni kaza zan fito, ashe ajalinka ne. Ashe kenan bi a sannu yafiya, ƙaunar juna ita ce me? Ita ce musulunci, domin ita ce take haɗa ƙaunatayya da mu'amala mata kyautata. Hasada za ta kauce, fashi zai kauce, gaba da juna zai kauce, saboda me? Na yafi ma ka yafi, mun kyautata mu'amala, ina ma kyakkyawan fata, kai ma ka ne muni. Duba da lokaci za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Muna ƙara addu'a kuma mu ta yi, ba wai mu kaɗai ba. Allah, duk wanda zaɓensa zai zama sharri gare mu, ko ɗan cikinmu ne, Allah ka hana shi, kada ka bashi. Duk wanda zaɓensa zai zama alkhairi, ko ba namu ba ne, ko ba ma san shi, Allah ka bashi, ka taimake shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.